Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan dukkanin abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wannan wato YouTube channel namu. Insha Allah yau zan yi magana akan wani Insha Allah yanzu zan yi magana akan wani abu da muke kira wato Blockfolio. Blockfolio an samar da shi ne domin tracking na coins waɗanda suke cikin wato Binance, Trust Wallet, Hotbit da duk sauransu. Dukkanin wani abu da yake cikin wannan wajen za ka iya rinka tracking na wato coins naka, wanda zai baka access ka rinka samun duk wani update na duk abin da ka tara na wannan coin ɗin. Abin da nake nufi da update shi za ka samu damar ka rinka ganin, ba dole ka shiga cikin Binance app ɗinka ba ko Trust Wallet ɗinka ko kuma a wani Hotbit ɗinka ko kuma ka shiga MEXC ɗinka ko dukkanin wani exchange da kuke amfani da shi domin ka rinka duba ya tafiyar coins ɗinka da sauransu. A gaskiya ina amfani da Blockfolio for a very long time kuma I'm enjoying it because of yana da matuƙar daɗi ga duk yanzu a ce idan kana mutum trading, ya zama da cewa kana mutum trading, kun san cewa dai kamar a ce a Binance idan ka je kana yi wa mutum trading, ko ɗan uwanka ko wata uwarka ko kuma wani wanda yake abokinka ne kana yi mai trading, to idan kana amfani da wato Blockfolio application, za ka create an account, then you create a username, sai ka je ka wato tura mai password da email address da ka buɗe wannan abu. A nan zai rinka tracking duk wani trade naka, zai rinka sanin me ka siya, me ka saida da dukkanin sauransu. Blockfolio, ku je ku sa Blockfolio kamar like this, Blockfolio, kun gan shi zai buɗe muku kamar haka. Kun ga I have it already. Idan ka zo kai download ɗin shi, zai zo ma cikin application ɗinka, za ku gan shi kamar haka. Kun ga anan I have 6,000 US dollars. Kun gan shi nan, a nan ina da kuɗi a wato 6,000 US dollar. Sannan ku duba a abubuwan da nake da su, ina da akwai Freecoin, akwai KLV, akwai SafeMoon, akwai TLM, akwai USDT, akwai XBN. Wannan kun ga dukkanin waɗannan abubuwa ina da su. Ina da BTT, sannan kuma ina da Ethereum, sannan sorry, ina da dukkan waɗannan abubuwa. Akwai XBN, akwai USDT, akwai TLM, akwai SafeMoon, akwai KLV, akwai Freecoin, sannan kuma akwai BTT. Wannan account ne da na buɗe shi domin in nuna muku abubuwan da suke cikin na dashboard. Sannan kuma menene muna da mene, in ka zo a lokacin da za ka yi amfani da Blockfolio, idan za ka je ka yi tracking na coins naka, za ka zo ka danna nan wajen add. Wajen add ɗin nan za ka zo ka taɓa. Farko dai idan ka buɗe Blockfolio account, za ka zo menene, za ka zo ka taɓa settings kamar yadda kuke gani a nan. Za ka zo ka taɓa wannan icon ɗin na settings. A bayan ka zo ka taɓa shi, za ka zo kan settings. Bayan ka zo kan settings, za ka shiga cikin profile. Bayan ka shiga cikin profile, zai buɗe ma da username ɗinka, ga email ɗinka da sauransu, ga token ID ɗinka da sauransu. Duk waɗannan abubuwa zai buɗe masu. Bayan ya buɗe masu, ka gan su, za ka zo menene, za ka je wajen create account ne ko? Kun gani, I already have an account. Za ka je wajen shi account ɗin. Akwai two factor authentication, za ku yi create ɗin shi. Akwai app settings idan kana so ka mai da shi kamar light, za ku ga ya canza kala. Sannan kana so ka mai da shi dark mode, zai canza kala. Sannan akwai notification, sai ka iya danna allow notification like this. Za ka iya zuwa manage notification, sai ka ce wani irin price kake so a Binance Coin ko Bitcoin ko Ethereum ko Freecoin. Duk abin da kake so anan zai rinka ba notifying duk wani price changes na shi, za ka rinka samun notification daga shi. Sannan wajen security na ce muku akwai two factor authentication. A lokacin da za ka yi amfani da shi, in ka zo wajen add, sai ka zo ka bar shi ya ɗan yi searching, sai ka yi searching wani coin da kake da so, kamar at least kana ka ce Dogecoin. Idan za ka yi amfani da Dogecoin, abin da za ka yi shine, wato idan ka zo kan Dogecoin, za ka zo ka danna wajen add Ga kamar Dogecoin ɗin nan, za ku ga waje aka a me aka rubuta "add transaction", ka taɓa shi. Kun ga anan akwai wani abu da zan nuna muku anan wajajen. A lalle abin ne yana da matuƙar amfani, jama'a, lalle ku rinka amfani da shi. Anan sai ka faɗa quantity na Dogecoin da kake da shi. A ce kana da Dogecoin guda 1000 ko fee ɗinka, idan ka san an caje ka fee a lokacin da ka siya shi, za ka iya kasa anan. Akwai kuma more option. More option ɗin nan, bari na buɗe muku gani. Za ku ga akwai time da lokacin da ka siya shi, da update USD holding, da note, da rubuta note ɗin kaza kaza ne. Quantity muna da guda 1000. Sannan per coin, kun ga current price ɗin Dogecoin ɗin 0.72 point something. Idan ka ce ka siye shi kamar a haka, ma'ana buy, kun ga ana akwai buy, akwai kuma sell. Kun ina fata kun fahimta. Wato kun ga shi nan, wato nan kun ga akwai sell, akwai buy. Idan ma ka je ka yi selling wani quantity na cikin Doge ɗinka, sai ka zo ka shiga na wajen sell. Kun ga ina da guda 1000, sai ka zo ka ce ka sayar da guda kaza. Kun gane? Ka je ka ce save. To yanzu da na sa guda ɗaya Doge, bari ku ga wani abu, bari na saving ɗin shi, za ku ga ya bayyana a can, za ku kuɗi na ya ƙaru. Kun ga Dogecoin gashi nan, kun gan shi, abin da nake da shi zai faɗa muku. Bari ku gani. Kun gani yadda yake tafiya, wato shi wannan Dogecoin ɗin. Kun ga a volume one day 27.4 billion US dollar, market cap ɗin shi 93.24 billion US dollars. Sannan circulating supply akwai 123.5 billion Doge. Akwai port shi ne yake ranki na huɗu a dukkanin crypto. Sannan kuma idan muka zo nan ƙasa, za ku ga cewa I have after the Dogecoin, sorry, a wannan Dogecoin ɗin, in kuka duba nan wajajen, wannan shine Dogecoin ɗin ko, gashi kamar haka. Kun ga dala 726 shine zai baka 1000 Dogecoin. 1000 Dogecoin shine equivalent to 726 US dollars. Ina fata an fahimta. So now idan kana so ƙara adding wani coin ɗin, abinda za ka yi shine za ka zo nan, wato wajen nan da aka rubuta wani coin, kamar mu ce yanzu bari mu searching wani coin ne wanda nake tunanin za mu sa yanzu. Bari mu ce TWT. Kun ga ai akwai TWT wanda yake wato a Trust Wallet, Trust Wallet token shine TWT. To amma let make it, bari mu cire abbreviation, Trust Wallet. Kun gan shi, TWT ya zo ya bayyana. Sai mu zo mu ce yes. Kun ga zai fita kama a can ƙasa. Kun gan shi. Kun ga duk abin da ka sa, za ka ga wajen da aka rubuta add a gefen shi, dan wannan box na add, sai ka zo ka taba shi. Ina da Trust Wallet token guda a 1500. Sai zo in ce save, sai zo in ce yes, save quantity din shi. Kun gane? To yanzu kuɗi na nawa ya dawo? Wato shi TWT din shine ba mu equivalent to $1475, shine equivalent to 1500 TWT. In ka duba ƙasa akwai 1500, akwai kuma 1475 wanda yake gashi nan. So now idan ka zo ka yi selling wani abun, let's say kun ga ina da available USDT guda 1011, sannan kuma ina da sorry, idan ina so in yi selling wani abu, kamar in ce na amfani da USDT na sai wani abu, mai zan zo in danna? Kun ga nan wajajen, sai ka zo ka danna wajen add transaction, sai ka zo ka taba shi kamar haka. Sai ka zo ka ce you have sell some amount of wato Tether. Kun ga anan, kun da muna da wannan kuɗin sold for US dollar ko, sai ka bar shi a haka. Quantity sai ka zo ka ce 200. Kun gane? Sai ka zo ka ce save. Za ku kuɗi na ya ragu kuma, bar ku gani. Kun gani, USDT din ya dawo 810. Kun gani shi? Ina fatan kun fahimta. Idan babu kun ka kalla wannan abu, ku rinƙa ƙara kallon shi. Kun ga ya ragu zuwa dala 810. Kun gane? So ban yi selling ɗin komai dangane da wato wannan ba. Yanzu zan je sai in ma ka ƙara yin buy, sai ka zo ka danna wajen buy. Kun gane? A wajen add transaction sai ka zo ka ce you buy, sai ka ce faɗi quantity ɗin, sai mu ce 200, sai ka zo ka danna save. Za ku ga abin shi ma nan ma ya ƙara ƙaruwa. Ina fata an fahimta. An kai back, za ku ga shi nan shi ma zai ƙaru, wato USDT ɗin still ya koma yanda yake, ma'ana wato da.
So wannan kenan. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, goodbye. Allah ya ba mu sa'a. Bye bye.